Sharhin jaridun mako wanda ni Nuhu Isaka Matankari na shirya kuma zan gabatar. Daɗa shi kenan, magana ta zama tabbatatta shi kenan. Ta bakin ministan da ke kula da harkokin ruwan sha da tsafta, ƙasar Nijar ta ɗauki matakin sake karɓo kamfanin gidan ruwan sha na ƙasa ga hannunta daga hannun kamfanin Veolia Water, wato bayan kwashe tsawon shekaru kusan 21 kenan da wannan kamfanin sarrafa ruwan sha ke ga hannun Veolia Water. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a cikin wata wasiƙa ce ta ranar 14 ga watan Oktobar wannan wadda muke cikinsa, ministan gidan ruwa ya sanarwa babban darakta DJ na kam cewa ƙasar Nijar ta ɗauki aniyar soke matakin sabunta yarjejeniyar kwangilar ta aikin sarrafawa da bayar da ruwan sha cikin wannan ƙasa. Yo malam, kai kashi irin yadda al'ummar wannan ƙasa take ta bayyana irin nata farin ciki da murna ta ganin wannan kyakkyawan matakin wanda ƙasar Nijar kin ta ɗauka na karɓo harkokin kula da baiwa al'ummar ruwan sha ga hannunta. Ta ce a yanzu dai al'ummar wannan ƙasar tana zaman jiran ganin yadda ƙasar Nijar kin za ta gabatar da nata tsarin aikin, wanda ake fatan ganin an samu ƙarin wadata da kuma samun sauƙin farashin ruwan shan a cikin yankuna daban-daban na wannan ƙasa. Ta ce musamman ma idan aka yi la'akari ga wannan alƙawali wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya ɗauka na shirin saka cibiyoyin ruwan sha har 400,000 a wa'adin mulkin shekaru 5 a cikin wannan ƙasa. Jaridar Lahirisan ta ce daɗa shi kenan, daga ranar 31 ga watan Disambar na wannan shekara kamfanin gidan ruwa na Sin zai kasance cikin tsohon tarihi, yayin da ana haka an soma shari'ar mutanen da ake tuhuma da laifuffukan abukuwar al'amuran neman tada zaune tsaye a cikin ƙasa a lokutan zaɓuɓɓukan da suka gabata a cikin wannan ƙasa. Jaridar L'Enquêteur ta ce a ranar 17 ga watan Oktobar wannan da muke cikinsa ne mataimaki na farko na shugaban kotun shari'a ta birnin Yamai ya jagoranci buɗe wannan shari'a, wadda ta ce irin wannan zaman shari'a shine na biyar a cikin wannan shekara ta 2022, wanda kuma za a yin tsawon kwanaki 10 na zaman wannan shari'a. Jaridar La Flamme ta ce shari'a cewa da ta shafi General mai ritaya cewa da Mummuni Burema Changa da Tahir Saidu Mai Yaƙi cewa da shugaban jam'iyyar Moden Lumana Afirka reshen Tilaberi, da Jibril Bare Mai Nasara cewa da ɗaya daga cikin 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Jarida ta ce a ranar 28 ga watan Oktobar da muke cikinsa ne dukkaninsu za su sanin makomarsu, yayin da a gefe guda duk dai a wannan mako ne a birnin Maraɗi kotu ta bayyana sakamakon shari'a ta mutanen da kotun ta kama akan sha'anin yada hotunan bidiyon batsa na maɗigo da luwaɗi a saman yanar gizo, inda alƙalin shari'ar ya yanka hukuncin ɗaurin zaman kaso na shekaru uku uku ga su waɗannan matasa guda 14 waɗanda kotun ta kama da wannan laifi. Haka zalika kotun ta yanka wa 'yan mata guda 13 tare kuɗi sefa miliyan guda guda. Namijin guda da ke cikin matasan guda 14 shi ka kotun ta yanka mishi tare sefa miliyan 3. Wato a nan tun a ranar 6 ga watan Oktobar da muke cikinsa ne aka yi wannan zaman shari'ar a birnin Maraɗi, wadda a ranar 20 ga watan Oktobar kin ne kotun ta bayyana sakamakon hukuncin ga su waɗannan matasa 'yan maɗigo. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce a makon da ya gabata ne hukumar da ke nazari da kuma tattaunawa akan tafiyar harkokin siyasa a cikin wannan ƙasa sai NDP ta kafa wani kwamiti na musamman domin yin tunani da nazarin kawo gyaran fuska a cikin dokokin kundin wannan hukuma, wato wannan kuma domin ƙara inganta yanayin tsarin tafiyar ayyukan hukuma ta sai NDP. Jaridar ta ce mambobin kwamitin sun hada da mutane guda huɗu na ɓangaren jam'iyyun siyasa masu mulki, da mutane guda huɗu na ɓangaren jam'iyyun siyasa na adawa, da kuma mutane guda huɗu na ɓangaren jam'iyyun siyasa 'yan tsaka-tsaka non na filiye. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a wannan lokaci, wato kamar da yadda ta saba baiwa ƙasar Nijar taimakon kayayyakin yaƙi, wato tun bayan afkuwar al'amuran fama da harin 'yan ta'adda a makon da ya gabata, ƙasar Itali ta kuma ƙara baiwa ƙasar Nijar wani ƙarin taimakon kayan yaƙin irin da malaye da kasan ta yi ta yi a kwanakin ba. Jarida ta ce a wannan karo waɗansu samɓala samɓalan jiragen yaƙi ne irin da waɗannan masu dira angulu, jirage helicopter na yaƙi guda biyu ƙasar ta Itali ta baiwa ƙasar Nijar domin a ƙara kyautata matakan tsaron lafiyar al'ummar ƙasar da ƙasar baki ɗaya. Jarida ta ce a cewar ministan tattalin tsaro na ƙasar Itali, wato wannan kashi na farko ne, ya ce kashin farko ne wannan a cikin jiragen yaƙi guda huɗu waɗanda ƙasar Itali ta keɓe wa Nijar, a cewar jaridar. Sharhin jaridun kenan daga nan.